Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai, dogaro da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Salisu Baffayo sunana, domin gabatar da shirin na tare da abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Don haka sai a biyo mu domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa. To Adamu, barka da Juma'a.
Barka da fatan an yi sallah lafiya.
Sai godiyar Allah.
Ya shagulgulan sallah?
To shagulgula har yanzu kaga yau mako guda kenan. Ba su kare ba.
Ba su kare ba kan gaskiya.
Wataƙila sai ko jibi Lahadi.
Duk da kaga an dare bakin aiki an ci gaba da ga inda aka tsaya ko?
Dama ai bikin sallah baya hana aiki Adamu. Sai dai dan tsaiko na kwana biyu, musamman shirye-shirye irin wannan.
Gaskiya ne.
Babu ko shakka. To kaga dai bayan dawowa hutun sai kuma aka shiga shagulgulan bikin ranar demokuraɗiyya a Najeriya.
Biki ne da aka gabatar da shi na cikar ƙasar shekara 26 tun daga lokacin da ta dawo wannan jamhuriya ta huɗu wanda ake ta mulkar al'umma a mulkin na demokuraɗiyya.
Dama tun gabanin ma isowar ranar a jiya kenan da ta kasance 12 ga watan Adamu, mutane na ci gaba da kiran riba ko asara.
Duk da kasan ajiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabansa na murnar ganin wannan rana da ya yi na ranar demokuraɗiyya, wato 12 ga watan. Jawaban nasa akwai waɗanda ya musu daɗi, akwai waɗanda an samu akasin haka.
Ai daga ɓangaren masu hamayya, wanda dama kuma ana sa ran jin hakan Adamu, musamman tsoffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, sun haɗu sun yi martani akan yadda shi shugaban yake gudanar da sha'anin mulkin ƙasar da suke ganin koma baya ne inda ana magana ta demokuraɗiyya.
Farawa da shi kansa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, inda yake kallon kasancewar shi kansa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya babu abin da ya kawo sai daɗa ƙasar ita kanta ma demokuraɗiyyar da ƙasar.
A cikin shekaru 2 kacal da yana gudanar da mulki, yayin da shi ma takwaransa na jam'iyyar PDP Atikun ke ganin cewa banda ma tsari na gudanar da mulkin mamaya babu abin da shi shugaba Tinubu yake yi.
Kasan wannan martanin duka ya biyo maganar da ya faɗa na cewar yana jin daɗin yadda a halin yanzu jam'iyyun da suke yin hamayya da shi suke fama da rigingimu na cikin gida.
Magana ce ya furta ba tare da fargabar tabbatar da zargin da ake na cewa shi ne kanwa uwar gami na waɗancan rigingimu da suke faruwa a jami'in hamayyar ba.
Gaskiya ne, tunda kama daga kan ita a babbar mai hamayya ta PDP da ake ta ɗora zarge-zarge a kan cewar har ta goma shi ma ya yi mata da sakayya da minista guda, wanda kuma ana ganin shi ne yake ta daɗa haifan musu da matsalolin nan na rigingimun cikin gida, wato ministan babban birnin tarayya Abuja.
Nyesom Wike ba, duk da dai a zahiri a iya cewa ya ayyana fatansa na samar da sauƙi ko daidaito a waɗannan rigingimu da suke faruwa a cikin jam'iyyar ta PDP.
Jim kaɗan bayan tayin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya masana yana son ya dawo cikin jam'iyyar ta APC.
To a dai ci gaba da tofa albarkacin baki kan irin matsayi ko kallon da ake wa demokuraɗiyya shekaru 26 samun kai a Najeriya ba tare da an katse ba, akwai ƙungiyoyi na matasa da su ma suke da abin cewa.
Akwai shugaban ƙungiyar majalisar tuntuɓa ta matasan arewacin ƙasar nan, wato ambasada Zaidu Ayuba Alhaji.
Yana ganin daga yadda ake gudanar da manyan zaɓuka a ƙasar nan a wani mataki na ko a mutu ko a rai, ya zama dole a samar da gyara ta fuskar gudanar da demokuraɗiyya a ƙasar nan.
Musamman ma yadda ya ce matuƙar ana so a ga talaka sun amfana kai tsaye daga tsarin mulkin da ake kiransa na al'umma.
In an zo za a yi zaɓe, muna ganin yadda ake zaɓe kare jini biri jini, kamar daga nan ba za a sake wani zaɓe wanda ake cewa do or die affair. A takardu da journals da aka yi printing da reports da European Union da American waye suke fitarwa, muna ganin yadda duk zaɓe idan aka zo za a yi shi a Najeriya, za ka ga yanayin yadda ake complain na yanayin cin zarafin ɗan adam da yanayin kama karya da sauransu domin wani ɓangare ya samu rinjaye don ya ci wannan zaɓe. Don haka ina mai ba da shawara, tunda mu da muke 'yan ƙasa na gari masu son Najeriya ta ci gaba, ba za mu ce za a yi demokaradiyya ba, muna kira ga wani irin mulki. Amma mai su da suke shugabanni masu ƙarfin iko da ƙarfin mulki a hannunsu sun san cewa wannan mulki da ake yi talaka bai jin daɗin tsarin demokaradiyyar da ake yi. Don haka A zo a koma teburin da za a yi gyara, a soma da National Assembly, su zauna su duba a tsefe abin da yake mai kyau, muna maraba da shi, duk 'yan ƙasa za su ji daɗi. Abin da yake mara kyau a canza shi, saboda ba yadda za a yi kana mulkin al'umma kullum da sunan demokaradiyya, demokaradiyyar da ya kamata ta tabbatar da human right, demokaradiyyar da ya kamata ta tabbatar da free court, demokaradiyyar da ya kamata ta tabbatar da abin da ake cewa popular participation, ko ka isa na isa, zaka faɗa a saurara, kowa zai faɗa a saurara, in mun ce ba ma so za a ƙyale mu a bari. Amma kullum wutar lantarkin mu shi baya muke gani, tattalin arzikin mu na 'yan ƙasa, ba magana ake ta GDP ko GNP ba, irin wannan asusun tari da Najeriya take a waje.
Ɗan ƙasa ya gani a ƙasa.
Ɗan ƙasa ya gani a ƙasa.
To yayin da ƙungiyoyi na 'yan gwagwarmaya irin su Ambasada Zaidu Ayuba Alhaji da ke jagorantar Majalisar Tuntuɓa ta Matasan Arewacin Najeriya ke wannan batu, Adamu, akwai Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo wanda shugaban jam'iyyar PDP ne a ƙaramar hukumar Gwale.
Kasa akwai zarge-zarge da ake yawan jefa wa su kansu 'yan siyasa, musamman ta fuskar da ake gani suna amfani da kuɗi a halin yanzu domin ɗarewa dukkan wata kujera, wanda kuma da zarar sun ɗare sai dai ka ji su ɗub.
Lamarin da Abdulhadin ke ganin ya zama dole a samar da gyara inda har ana buƙatar tabbatar da ingantacciyar demokuraɗiyya.
Ya kamata dai ɗan Najeriya ya yi karatun tanutsu, ya daina yin siyasa ta kuɗi, ya tsaya ya duba cancanta. Idan kana siyasa ta kuɗi, a nan ne za a zo a siye ka. Ai akwai mutumin da idan ya kashe wannan kuɗin, to magana ake ta ya mamaye da abin da ya kashe tukunna kafin ya zo ya fara tunanin yaushe zai waiwayi al'umma ma ya sanya zai yi musu.
Idan kun san da haka tun a zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyu kuke amfani da kuɗi wajen.
Ai a wannan ɗin ma akwai kuskure, kurakurai da dama wajen tsaye da ɗan takara. Za ga akwai wanda ya cancanta, sai wani ya zo ya amfani da kuɗi wajen tsaye da ɗan takara. Tunda ni ina cikin wannan ƙalubale a baya, duk da yake magana muke ta abin da ya shafi Demokuraɗiyya, to ba za a ce ka sako.
demokuraɗiyya. Amma ka fuskanci irin wannan matsalar.
Na fuskanci irin wannan matsalar ta ka zo ka fito takara, gashi al'umma sun yarda cewar za ka iya musu abin da ya kamata, za ka fitar da su daga halin da suke ciki cikin yardar Allah, kuma daga baya ka zo takarar ma a ce sai wane ne za a ba, kuma ba wai don tunanin cancantarsa ba, don tunanin me zai bayar ko don tunanin ya za a yi mai kashe mu raba idan ka je ka zama. To saboda haka ta ina zai fara waiwaya al'umma idan ya zama din, bayan yana tunanin cewar ga wasu waɗanda suka ɗauko shi suka ɗora shi domin su je ya biya musu tasu bukatun. To buƙatar tasu ma bata biya ba, sai ya fara tasu bukatun sannan ya zo magana buƙatar al'umma. So irin wannan abubuwan, wannan kalubalen yana daga cikin abubuwan da suke damun cikin siyasa. So don haka muke ganin cewar idan Allah ya ba mu dama, duk irin waɗannan kurakuran sai an gyara su.
Shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gwale da ke nan jihar Kano, Abdulhadi Dalhatu Awilo.
Duka dai a cikin jam'iyyar ta PDP akwai Aminu Gurgu Mai Fulo wanda ya kasance jagoran masu hamayya da gwamnatin APC a tarayya da kuma ta NNPP a nan jihar Kano.
Ya shigo da gabatar da tarin hujjojinsa da suka saba yin zarge-zarge a kan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin nan jihar Kano ta jam'iyyar NNPP.
Wanda yake ganin su ne suke jefa talakawa cikin halin kaka na kai.
Yau ka duba mai girma shugaban ƙasa bisa taɓarɓarewar wannan gwamnatin tasa da mulki kan cewar a jiharsa, a lokal government ɗinsa, a mazaɓarsa ana yin zanga-zanga na zargin dagwalgwala al'amura a faɗin Najeriya. Yau duniya za ta yarda da mu kan cewar zargin da muke wannan gwamnatin tana cutar da talakan Najeriya. Za a yarda da mu. Yau ana gaya ma 2027 ma ga wani mahaluki ko ɗan majalisar tarayya APC ko kuma sanata APC ko minista ko mace ko namiji ko mai kula da ingancin wani abu kaza wanda zai ɗauki faranti ya kasa mai girma shugaban ƙasa da APC domin ya kawo masa 2027. A nan ina tabbatar maka talaka zai fatali da jam'iyyar APC da mai girma shugaban ƙasa bisa hukuba da tashin hankali da aka shiga. Haka gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani su ne suke kuri kan cewar suna son talaka, suna son matasa. Yau ka duba 'yan casual suka shiga ha'ila ha'ula'i a wannan gwamnatin ta propaganda. Haka zarge-zargen da sakataren gwamnati wanda ya gabata, tsoho wanda a cikinsu ya fito ya zargi wanda shugaban gwamnatin da ya tsuguna haife ta, an ba shi umarni duk watan duniya ya fitar masa naira biliyan 2 miliyan 2,000, amma 'yan hukuma ba su iya kare gwamnatin ba, so zarti ya cin mutunci. Haka yanzu tsohon sakataren gwamnati na Likimoniya ya zargi dai wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen ciwo bashi a banki a waje na dala miliyan 6.6.
Jagoran 'yan hamayya a cikin gidan jam'iyyar PDP, guda daga cikin masu hamayya da gwamnatocin jihar Kano da kuma ta gwamnatin tarayyar Najeriya.
To sai dai ka san Aminu Gurgu na wannan hamayya da gwamnatin jihar Kano ne a lokacin da Musa Magaji Gausu da ya kasance shugaba ga ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Media and Social Media Abba Gida Gida Ke takaicin kan halin da al'umma suka samu kai a hannun gwamnatin jam'iyyar APC.
Amma kuma suke da bakin da za su kalubalanci irin ayyukan ci gaba da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake aiwatarwa da al'umma wanda suke madalla da shi.
Kasancewar inda Najeriya ta kasance da 'yan Najeriya da halin da take ciki, amma abun bakin ciki, abun ta kai jihar Kano ta dawo hannunsu. Wai sun yi press conference, wai suna binciken wai Abba ina kuɗin da ya karɓo, mai i da kuɗin kuma ba su gani ba. To bara mu gaya ma abin da Abba i da kuɗin gidajen da suke kusa da gwamnati, gidajen gwamnati wanda a lokacin kana sakataren gwamnati aka ɗauke su aka sayarwa wasu mawadata, wanda mai kuɗi in zai shiga gidansa sai ya shiga property na gidan gwamnati. Su Abba i karɓe i mayar musu da kuɗaɗen su suka dawo na al'ummar jihar Kano.
Faɗa muku gaskiya kuma sai cibi ya zama ƙari.
Dan APC zai iya fitowa wai a jihar Kano ya ce zai faɗi gaskiya? A lokacin sa ne fa aka bada Paris Club, aka bada bail out dan a biya masu gratuity suka cinye. A lokacin sa ne fa saboda Ganduje ya kira su dama dattijan Okara, ofishin sa na sakataren gwamnati aka ba wa Rabi'u Suleiman Bichi. Ka je Gaya ka gani shekarar Gaya nawa suna fama da basu da ruwa. Sannan ina kira da mai girma gwamna, ya kamata kai ma ka zo ka yi zubin cin zaɓe, domin wannan zubin da kai ba na cin zaɓe ba ne, musamman a Kano Central.
Su waye kenan?
Suna nan a Kano Central, za mu zo mai fashin baki, waɗanda ba su yadda da abokanan aikinsu ba, waɗanda suke aiki tare da su sai dai ɗansu. Don haka wajibi ne mai girma gwamna ka girgije kowa, ka zuba mutane masu gaskiya, masu amana, masu kishin al'umma kaman ka.
Ka ganin ya kamata a fito da gauna sunayen waɗancan saboda kan lokaci ya ƙure.
Muna nan za mu fito da su. Ai dawo wannan da muke so yi girgiza magarya ta zuba mu yi maganin su.
To ba wai ga Magaji Musa Gausu ba, shi ma Abubakar Abdullahi ɗan garin nan da ya kasance sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu.
Kuma ɗan jam'iyyar APC.
Mamaki yake wai a jihar Kano a samu wata ƙungiya da za ta fitar da sanarwar cewa akwai gazawa a gwamnatin ko jagorancin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi wa al'umma.
Duk da irin tarin ayyuka da a matsayinsu na 'yan jam'iyyar APC suka tabbatar ana shimfiɗa al'ummar jihar.
Kan cewa wai ayyukan da gwamnatin jihar Kano take yi wai kaso 50 wai babu. Ka ji kai dan jihar Kano da yake ganin abubuwansa a ƙasa, ba irin takarda yadda su suke magana su 'yan takarda ne ba. Al'ummar jihar Kano a ƙasa suke ganin ayyukan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma da bakinsu suke faɗin cewa Allah ya kama, Allah ya taya masa akan abubuwan da ya. To wata ƙungiyar faɗaɗɗu ko wata ƙungiya ba ta da wani alaƙa da al'umma, kasancewar mafiya yawancinsu ai kowa ya ga irin abubuwan da suka yi, ya ga irin riƙe makaman da suka riƙe, wa suka taimaka, mutanen da ƙofar gidansu in ka je ka wuce zaka ga kamar kufai babu kowa sai idan suna gari, sannan zaka ga yan alaba ku mu samu sun zo ƙofar gidan. Shi ko Malam Abba Kabiru Yusuf, ka duba irin yadda ya zo yake hidimtawa al'ummar jihar Kano, al'ummar jihar Kano suka karɓa. To al'ummar jihar Kano a waye muke, mun ga irin abubuwan mu muka yi fa gwamnatin jam'iyyar APC shekara 8. Al'ummar jihar Kano idan mun yi da kyau mun yi da daɗi, al'ummar jihar Kano za su zo su ce yau ba sa ƙaunar mu ne su kawo Abba Kabiru Yusuf, kuma an kawo Abba Kabiru Yusuf ɗin nan cikin shekara 2 ya zo ya dame ku abubuwan da kuka kasa yi. Kana sakataren gwamnati, menene baka yi na daƙile ma harkar gwamnatin jihar Kano ba?
To kaji.
To da kalaman na Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, sakataren ƙungiyar kadangaren bakin tulu a jam'iyyar APC, za mu har yanzu ne muna cikin gidan jam'iyyar tasu, inda anan ma takwaran samu takarashin ya shigo da makamancan irin waɗancan kalamai.
Wanda yake ganin su matsayinsu na shahadahun jami'ar APC ya zama dole su kira a samu haɗin kai na 'yan siyasa wajen ci gaba da yaɗa irin alheran da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke aiwatarwa al'umma.
Dole mu kira da 'yan jam'iyyarmu na APC a zo a haɗe kai lokacin cece kuce, kamar yadda ɗan azumin gwarzo jiya ko shekaran ne ka zo kai ta ɓaɓatu kuna ta sute akan gwamnatin nan. Ya kamata a ce ku tsaya tsayin daka a fuskanci jihar Kano yadda Abba Kabir Yusuf yake ayyuka na arziki, a ƙara zaburar da shi ya ƙara yi, amma ba a zo ana surutai ga abin da yake yi a gwamnatinsa daban, abin da kuke kirari daban.
Kai a inda kake, kamar da me da me aka yi wanda kake ganin za ka iya gaya al'umma ka ce ƙarƙashin ita wannan gwamnatin?
Yanzu a mazauna na ɗan jam'iyyar APC, yau idan ka ɗauko wayannan titunan da Abba ya ƙara kankare su yake ta yi, to su zo su kira da shi. A'a, 'yan kwangilan nan da aka ba su gaggauta yinsa ko nan da sati ɗaya ne ko biyu saboda yanayin damuna, amma ba a zo ana atakin ɗin gwamnati ba, a zo a hana cikakken ɗan birni, cikakken ɗan jihar Kano wanda yake da asali sama da ƙasa a cikin.
Jihar Kano nan kuma gwamnan da yake taimako, yake dubar al'umma, yake taimakon 'yan fansho, duk wanda ya zaburo ya kai ya kawo ya ritaya aikinsa zai taimake shi.
Kai ma da kana ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar gwamnatin, ko don saboda zargin da ake muku na cewar gwamnatin ta rufe bakunan ku ya sanya?
Ko a anjima ko a gobe in muka ga Abba Kabir Yusuf ya yi ba daidai ba, dole mai kira da shi akan ya gyara. Kuma dole dole mu 'yan jam'iyyar APC mu gaya wa 'yan jam'iyyar mu ta APC mu ƙyale Abba Kabir Yusuf saboda manufofinsa na abin arziki.
To shi ma Bashir Shata Kabo
daga jam'iyyar da ta APC
ya shigo ne a madadin masu magana a kafafen yada labarai domin taya Sharfaddin Kantin Kwari murna na samun matsayin mai taimakawa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a kafafen yada labarai, tare da sake jaddada matsayinsu na jin daɗin yadda jam'iyyar APC ta rasa kujerar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata.
Atiku Abubakar da ya tenu a wajen biyu ko uku yana takara da ya mai SA nasa akan kafafen yada labarai, wannan mutunta mun da aka yi muna godiya da fatan alkhairi. Kuma wannan shi ya nuna cewa muna da daraja mu yan media, ga wanda ya ba kansa daraja ba wanda ya zama dan aike ba. A cikin wannan tsarin muke son kuma mu yi wa kwamishinan yada labarai na jihar Kano ainihin waya, wanda yake kwamishina da ya fara jagorantar al'umma aka tafi aikin haji, aka tabbatar da abubuwan da ake na alkhairi a kuma aikin hajin nan.
Me yasa ba za ka yaba wa 'ya'yan jam'iyyar ka ta APC ba, sai don ko zargin da ake muku dama na cewar ana tunani kuna ƙoƙarin tsallaka katanga?
Jam'iyyar APC sai dai mu yi wa al'umma jaje kuma mu yi addu'a da fatan cewar kwarama da Gawuna bai zama gwamnan nan ba. Irin abubuwan da ake zuwa ake mai ɗari mai kobo yake iya taimaka al'umma, amma yau aka ware in dai ka ji an ce Gawuna Garo, to sai dai ka ji Murtala ya ɗau abinsa ya bayar. Da ya je Saudiya nan fa a gaisa da wancan riyal ɗaya ba mu ji wanda aka ce Gawuna ya ɗauka ya bawa ba, sai dai dariya, sai kai ta nuna cewar kai kafi kowa san mutane.
Kusan kawai a dinga ɗaukan kuɗi ana baku, kar a ga mutuncin ku, kar a ga darajar ku.
Shi abin da yake wa sauran suke wa al'umma, idan sun ba su ba daɗi suke ji ba. Ban taɓa zuwa na ce wani ya ba ₦10 ba, amma dai yadda al'umma suke yi, kai ma Gawunan nan ya kamata ka ringa yin sa. Saboda haka muna so mu gaya wa al'umma kwarama da abban nan ya ci mulki, kuma in dai jam'iyyar mu za yanzu, in dai ba Garo wani za a yi ba, ko Garo AA Zaura, ko Garo Kawu Sumaila, ko kuma Garo wani, sai dai ka ɗau tiket ɗin nan ka ba Barau, ko ba komai an haɗa 'yan kiyakiya da 'yan kita murmura a yi abin da za, amma dai wannan tsarin yake nuna cewa Gawuna kwarama da baka ci kujerar nan ba.
To daga cikin gidan jam'iyyar APC ta su Bashir Shata Kabo, bari mu dawo cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda muka karɓi bakuncin Musa Muhammad Dala mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram a gwamnan jihar Kano.
Sakon godiya ga gwamnatin da kuma mukarrabanta ya shigo da shi bisa irin kulawar da suke baiwa masu magana a kafafen yada labarai, wanda ya ce hakan bata samu ba sai da gudunmuwar irin su Honorable Alhaji Jina Goda da ke ƙoƙarin tabbatar da walwalarsu.
Muna godiya ga kwamishinan lan, kwamishinan ƙasa da muhalli, shi ma ya ɗauki kuɗin cefane gingima gingima ya ba wa 'yan rediyo. Muna godiya ga kwamishinan lafiya, muna godiya ta musamman ga kwamishinan watsa labarai. Waɗannan mutanen sun taimaka wa 'yan rediyo, alhamdulillah, babu abin da za mu ce mun sai godiya. Kuma duk wannan abin bai tabbata ba sai ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Jina Goda, Honorable Murtala Zawa'i, da Honorable Nura Bakonkwashe da Algyara Hausawa, da Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata.
Kana daga cikin waɗanda suka samu wannan ragon ne kake wannan godiya?
Ina ɗaya daga cikin wadda aka bani gingime mun rago, na ɗauke shi na tafi da shi gida, yara suna murna. In gaya maka ga kuɗin cefa ne niki niki a aljihuna. Kai ba ni kaɗai ba, dukkanin ɗan midiya na jihar Kano, ba 'yan jam'iyyar NNPP ba, har jam'iyyar APC su ma an kira su, an ba su wannan tagomashi, an ba su kabashin arziki wadda injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce yau a raba 'yan midiya. Yau wadda kwamishinan land, kwamishinan ƙasa da muhalli ya ce a raba 'yan midiya, kwamishinan lafiya ya ce a raba 'yan midiya, kwamishinan watsa labarai na jihar Kano ya ce a raba 'yan midiya. Saboda haka dole ne mu shigo mu jinjina musu, mu musu godiya. Saƙon da mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya turo zuwa wurin Alhaji na Goda yau ya zo ƙasa, ya zo ya tadda 'yan midiya, ya jika su sharaf, babu abin da za mu ce Allah.
Ana ganin cewa kamar suna barin jaki suna dukan teki ne, duba da cewa ba wannan ba ne yake damun al'ummar jihar Kano, ruwa ne yake damun su.
Maganar ruwa a kullum muna faɗa, muna ƙara faɗa, kowanne ɗan jihar Kano ya kwantar da hankalinsa, saura kiris.
Kammala jawabin na Musa Muhammad Dala mai biredi, sai muka karɓi bakuncin Honorable Murtala Usaini mai kifi, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kuma mashawarci gare shi akan harkokin kasuwanci, wanda ya shigo da miƙa jajensa ga 'yan kasuwar waya ta Farm Center.
Kan wancan ibtila'i na gobara da ya same su, tare kuma da jaddada irin gudunmawar da shi Sanata Barau Jibrin ɗin ke baiwa wannan kasuwa da kadai domin haɓaka ci gaban kasuwanci a jihar Kano.
Wannan kasuwa ce ta haɗa lungu da saƙo na jihar Kano. Ko ina akwai wakilcin sa nan kasuwa, shi yasa dukkanin al'ummar jihar Kano muke masu jaje, muke kuma jajantawa. Allah ya kiyaye faruwa abin da ya faru akan wannan tsari, Allah ya kiyaye gaba. Wato Sanata Barau da mu da al'ummar mu da shugabannin mu gabaki ɗaya na gidan Sanata Barau ya ɗauki tawaga muka je wannan kasuwa ta Farm Center, wacce aka je ya gwangwaje su da abin alkhairi, ya ɗauko abubuwa na alkhairi wanda yake kimanin naira miliyan 200, sannan ya ɗauki sola ƙwaya 1000 ba su, sannan ya ɗauki Hilux, dama an ba da wata aka ƙara wata, sannan aka ɗauki mashina aka ba su. Sannan akwai abubuwan alkhairi daban-daban da za su bijiro wanda ita wannan kasuwa in Allah ya so yarda da ma ragowar al'ummar kasuwannin da suke cikin jihar Kano, in Allah ya samu ta goma shi na alkhairi.
Ana ganin cewa daga ɓangaren gwamnati kamar ta ja layi, ganin cewar ka a kawo mata shubha a cikin tsarinta. Ana ku ɓangaren ya kuke kallon wannan?
To wa yake magana ma gwamnatin jihar Kano? Ana magana mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa CFR. Maganar da muke shine ko sun tabbatar da kwamitin kasuwa ko ba su tabbatar ba, wannan su ta shafa. Amma ni Murtala Hussaini mai kifi, ni dan kasuwa ne, Sanata Barau dan kasuwa ne, jagororin mu irin su shi Tuma Dawaki dukkanin su yan kasuwa ne, kowa a gidan Barau kasuwanci yake. So don haka abin da muke ta faɗa shine a nan mu saƙon mu na Sanata Barau zai tafi kai tsaye ne wajen al'ummar da abin ya shafa, ba ruwan mu da wani kwamiti.
Murtala Usaini mai kifi, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin akan harkokin kasuwanci.
To da wannan kuma madauki kalaman Comrade Awwal Muhammad da ya kasance shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Mega Network,
wanda ya shigo a madadin sakataren ƙungiyar Comrade Bashir Yahaya da sauran 'ya'yan ƙungiyar nasu domin aika saƙon barka da sallah da murnar cika shekaru 2 ga zababbunsu na jam'iyyar NNPP bayan samun nasarar zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata.
Ina taya mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, da sanata mai wakiltar Kano Santaral, Sanata Rufa'i Sani Hanga, dan majalisar tarayya mai wakiltar Fage, Honorable MB Shehu, da dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Fagge, Honorable Tukur Muhammad, sauran 'yan majalisu na tarayya da na jiha murnar cika shekara 2 akan kujerunsu na mulki da na wakilci, tare da kuma yaba musu bisa jajircewarsu wajen ayyukan alkhairi da suke yi a wannan jiha ta Kano. Allah ya ci gaba da taimaka musu, amin summa amin.
To da ficewar kalaman Comrade Awal Muhammad, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Mega Network, sai ga Aminu Justice dan jam'iyyar APC.
Ya ce bayan wani zama na musamman da suka gudanar a yankin karamar hukumar Birni, sun amince da yin kira ga Comrade Muhammad Garba kan ya fito musu takarar neman shugabancin dan majalisar tarayya.
Wanda yake ganin idan har ya amsa wannan kira, to babu ko shakka za a magance tarin matsalolin da wannan yanki ke fuskanta ta ɓangaren wakilci.
Mun tsaye da matsayar cewar yau mun fito da Muhammad Garba ya fito dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye domin cancantarsa, domin shine wanda zai iya cirowa talaka kitse daga wuta, domin shine mutumin da ya iya turanci. Ba za mu tura makawo ko kuturu ko wanda baya ji ba. Muna son wanda zai tashi ya turanci a majalisa ya karɓo, domin wannan mutumin shine mutumin da ya cancanta, domin abubuwan da ya na alkhairi duk wani dan midiya wayancin mu shi yake mu bashi. Saboda haka mu fito mu bashi goyon baya.
Amma na kai fa shekara 2 fa, baka ganin akwai sauran shekara 2 ku fara shigo da irin waɗannan zantattukan tun yanzu?
Ai tuni mu shau shekara guda da fara wannan movement din, kuma Muhammad Garba bai sani ba, bai san mun yi ba, kuma zamu yi da kuɗin mu. Zamu jagorar tafiya yana nan, yana nan zai fito. Ni ne PRO na wannan tafiyar, saboda haka jagoran su suke sponsoring din wannan harka, mu za mu siya musu fam. Wannan tafiya ce ta al'umma, tafiya ce talakawa. Ni kaina ina gaya maka mai bi ne a ciki, kuma dan aike ne na isa na da sako. Wanda suke wannan abun sun san su waye su.
Amma yaushe talakawa suka zama mai magana da yawunsu?
Na gaya ma ni ne PRO na wannan ƙungiya ta tafiyar Muhammad Garba mai wakilcin al'umma. Da wannan nake kira ran Lahadi za mu sake zama taro a inda muke zama lokaci ƙarfe 4 na yamma in Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Da jawabin na Aminu Justice ɗan jam'iyyar APC, bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu, ƙaramar hukumar Gaya.
Ƙaramar hukumar da aka ce a wannan rana ta Juma'a waɗansu mata sun gudanar da wata zanga-zanga ta lumana.
Yayin wannan zanga-zangar akwai Hajiya Atika daga Layin Sarki,
wacce ke bayyana jimami da rashin jin daɗin yadda shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Gaya ke ƙoƙarin daƙile waɗansu ayyuka da kuma suke kallo a matsayin ci gaba da sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ke ƙoƙarin kawo musu.
Abin da ka gagara yi mana, muka samu mai girma Kawu Sumaila zai yi mana, amma ka daƙile mana. Muna kira ga mai girma Kawu Sumaila da gwamnan Kano akan a duba abin da shugaban ƙaramar hukumar ya mana. A daina babu magungunan da za a bamu da duba lafiyar mu kyauta.
Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba.
Taimaka mana. Mai girma Kawu Sumaila, ka yi haƙuri ka duba Allah a ci gaba da duba mu. Mu dai shugaban ƙaramar hukumar Gaya ba da yawun mu kai ba. Ba da yawun mu kai ba. Isa muka fito zanga-zangar lumana. Mai girma Kawu, a duba mana mazajen mu da me za su
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da kalaman na Hajiya Atika Gaya Layin Sarki muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Salisu Baffa da muka haɗu muka gabatar da shirin da sauran abokan aiki Abdullahi Lawan Dalatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi kan sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Suna na Adamu Suleiman Muhabban da ke ca da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.